Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Ka danna subscribe saboda ci gaban wannan shafi mai albarka. Domin sauraron wannan faɗakarwa daga bakin Sidi Uzairu Badamasi game da 'yan Uzairiyar bogi wanda suke karɓan kuɗaɗen mutane da sunan za su yi musu wani aiki. Mun gode da kasancewa da shigowa, kai dai kawai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode da shigowa wannan shafi na ɗan sanda Ahlul Baiti Rasulu.
Assalamu alaikum. Malam ya ƙoƙarinku, ya kasuwa, ya fama da jama'a. To masha Allah, dama akwai magana da na so a ce mun ɗan yi da ku haka, mun ɗan tattauna, in ƙaro shawara akan wasu abubuwa da kun san shi na sani. Misali kaman abin da ya shafi su irin group group da ake da su, suke haɗo kuɗi da zaman cewa a yi waƙe na munasaba ta wani daga cikin a'imma ko dai wasu bayin Allah ko malamanmu ma da muke tare da su haka, in kamar ranar haihuwarsa ta zagayo tuna da su, akan samu wani group haka su ɗan tattaro kuɗi su ce suna so a yi waƙe wanda ya shafi taya murna ta wannan gefen. In kuma wata ƙadiyya ce ta faru a harka har wala yau cewa a yi waƙe daidai gwargwado na abin da ya shafi an karar da al'umma. Duk da wannan ma dai kusan zan iya cewa ba a taɓa samun wasu da suka yi tunani akan irin wani abu da ƙadiyya take faruwa ba, an fi yin ta akan munasabat. To zai kyau su mutane a ankarar da su cewa jin sunanka a cikin waƙa to wannan ba shi ne hadafi na ƙarshe ba. Gaya abin da ake ibada ne muke, kuma neman yardan Allah ne ake a cikin wayannan al'amura. To zai kyau zamo cewa a ankarar da mutum kada dan ya ba da ko wani tallafi a cikin group da ake da shi cewa kuma ya lizimta cewa sai ya ji sunansa a cikin waƙa kamar shi ne buƙatunsa ya biya. Wannan ba shi ba ne, tallafi ne, ba da gudunmawa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda ya taimaka aka aikata wani alkhairi da shi da wanda ya aikata alkhairin ladan su ɗaya ba tare da an tauyi ladan shi wanda ya yi aikin ba. Misali, mun sani hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa wanda ya rubuta baiti ɗaya na yabo ga annabi da iyalan gidansa, ya rera shi, ma'ana an tasjilinsa an yaɗa al'umma, ko iya rubutawa ya ajiye, wani ya gani ko bai gani ba, ko da kai kaɗai ka rubuta baiti ɗaya tal ka yi wa manzon Allah ko ɗaya daga cikin iyalan gidan annabi ko wasu daga cikin mabiya gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, kana da ladan gida a aljanna duk baiti ɗaya. To haka in taimaka wa mutum kai ko da shawarwari ko da tallafin wani abu cewa ya kamata yayi, in yayi kana da wannan lada. Kuɗi ka ɗebo a aljihunka ka ba da a yi waƙe na maulidin manzon Allah ko ɗaya daga cikin a'imma, ladan ko ɗaya da kai da wanda ya rubuta wannan baitin. To ina ga in ka sa wa ranka cewa kai kawai a ji sunanka ne a waƙa, kaga mutum ya yi asara kenan, tunda niyyar da take a ranka ita ce Allah ta'ala yake kallo. Dan shi ne ake son ikhlasi. Ikhlasi shine yin abu dan Allah shi shi kaɗai. To kuma kusan shine hadafi na harka. Harkar nan ta ɗoru ne akan neman yarda Allah ta'ala ba yardar wani ba. To saboda haka duk wani abu da ka ba da gudunmawa a harkar nan ba za ka ce dole sai ka ji ko sunanka ya fito a ciki da sauransu. Mu ɗauki darasi akan wani bawan Allah lokacin a Iran, sanda Imam Khomeini yake zama na hijira a Faransa, sun kai ziyara daga cikin masu zuwa wajensa. To sai zama aka haɗa da wani ahli dusur da ya je, shi wanda ya raka shi wajen imamun yake ƙoƙarin nuna Imam Khomeini cewa wannan shine mai ƙoƙarin ba da infaki ɗin nan. Imam Khomeini ya kau da kansa, ya ƙara faɗa, Imam Khomeini bai masa magana ba. Ya ƙara faɗa, ya ce magana ka ta farko da kai ta wadatar, na ji na gane. In yana yi ne don Khomeini, Khomeini ba abin da zai bashi. In kuma yana yi don Allah ne, Allah ne yake sakawa wanda ya kyautata aiki da sakamako da gare shi, ko Khomeini bai da komai. Abin da Imam Khomeini ya gamsar da shi, me yake nuna mana nan? Ikhlasi. In kai abu a harka kar ka ce dole sai an san ka, misali. Kuma sannan mu ba muna roƙon wani mutum ba ne bai taimaka mana. Amma ko ana cewa mutane ne su ba da tallafi a group za a yi wata waƙa ta maulidi dan su ji sunansu a waƙa, to wannan fa kuskure ne. Ya kamata tun farko ma a gyara cewa dan mutum ya ba da tallafi ba lalai ya ji sunansa a cikin waƙa ba, tunda ba shine hadafi ba. Yau in sunaye ma suka yawa suna hana mu abubuwan da muke so a faɗa a cikin waƙa, sai zama an yi rabi da rabi ko kaso 2/3 shine abin da ake so a yi, sauran sai ta bi a sunayen mutane. Kuma kaga dai yanzu misali mutane ba buƙatar ba ta lokaci suke ba, Ita kanta waƙa ta zama ta zamani, ɗan takaitaccen lokaci ake yi a kimsa duk abin da ake so a faɗa a ciki, because wannan dai shine ba tallafin mutane muke nema ba. Galantana mutum ya ce ko ana yanka ko dubu dubu ne da nake jin kamar suna surutai wai ana yanka mutane dubu dubu, har su faɗi wani adadi na group su ce to kaga aka ba da, alhalin 15,000 ne ko ma kowaye ya ce. Masu magani suna kawowa su ne kawai da yake nasu ya shafi kamfani muke cewa su ba mu 25,000 in mai tallan magani ne ko wani abu ne na ɗan kasuwa. Amma wanda ya kawo ta'aziyya ne ko biki ne za a yi masa ko wani abu, sai mu ce masa ya ba mu 15,000. To kuma kaga group ɗin ma yanzu ta kai gejin da ba a iya haɗa 15,000, bakwai, takwas, tara, daga nan ake tinkewa, da kyar ake zuwa 10. To kaga in ya zama tana cewa mutum ya ɗauka in ya ba da tallafi zai ji sunansa ne, to kaga ya yi asara. Ya kamata mutum ya san waye bai. In ka bayar aka yi Maulidin Manzon Allah, ba wanda ka bai kuɗin ka bai ba, manzon Allah ka bai, kuma yana sanar da kai. In maulidin sai da sai da ka bai, in maudu na addinin musulunci nan gaba ɗaya, kuma uwa uba Allah muke yi wa har da Allah ta'ala. Allah ya sani, manzo Allah ta qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Su kansu wannan bayan Allah da muke suna sane, in ka ba da sun sani. Kaman ba da din wani daga cikin malaman mu, ka gani wannan shi ya kamata a ce mutum ya gane. Na san a nan Kano akwai wasu matasa da suka haɗa wani ɗan group, har sai da suka je suka buga rasiti. Bayan na yi wata daban ɗin nan, suka ji batun asusun Imam Mahdi, suka je suka buga rasidi, sai suka zo, Allah ya sa ba su fara yaɗawa ba, suka shawarce ni cewa za su je su dinga neman tallafi a asusun Imam Mahdi. Na ce to ai ba nan nake nufi ba. Kuma yanzu rasiti kuka je kuka buga rasidi da zumma kuna nuna kuna nema wa wani wai shi Uzairu Badamasi tallafi ya rinka yin waƙa, kaga kun taimaki masu zagi kenan, sun samu kafa. Kuma bai kamata a ce mu taimaki mai saban Allah wajen saban Allah ba. Mu iya iyawa mu ga mu baiwa masu son su zage mu kafa sun zage mu. In su sai ga dama sai zage mu su je, mun yafe musu. Amma in mutumin da ya zage mu da zan yi man ya zagi Sayyid ko zai zagi su Sheikh Turi, ma'ana yana faɗa da su, yana ganin mu ko wata tsiya ce, muna waƙoƙi muna kare su ko muna zuga su, to in su yake yaƙa a mu yake yana yaƙan mu ne a madadin su, to wannan kuma shi da Allah. Amma in dai tsoron mu ne, mu masu kurakurai ne, za mu iya mutum abin da ba daidai ba ya zage mu, to wannan mun yafe masa insha Allah, ba wani matsala, kai ji komai. Wannan shine misali abin da nake so ku an kare da shi su kuma ku yaɗa wannan kamar misali mutane su ji cewa mu ba mu tallafin mutane. Bilhassali ita jahiliya takan so ta turo masu kuɗi cikin harka, su zo su sami idanuwa daidai gwargwado wanda ake ganin ko idanuwa ne a harka, su kame su, misali su sa su a ƙarƙashin su, a jakar su, a jihunsu. Mutum yana ba da infaki sai ce kuma sai ya ba da ra'ayi. To mu gaskiya in ka ba mu abin ka karkace za ka ba mu idea ko ka ba mu ra'ayinka. In ka ba mu abu ne dan ka ɗora mu akan tunaninka, to kar ma ka ba da, dan ba za mu bi tunaninka ba. Muna da tunani na jagoran mu da almajiransa, wanda kuma alhamdulillah sun fahimci abin da ya karantar da su. Kuma hujjojinmu na biyayya, misali kamar irin su Malam Turu, su Malam Yakubu, bai gaza hujjoji na biyayya da muke Imam Ali ba. Hujjojin wa'ancan su kuma shi ma bai gaza irin hujjoji irin na wa'anda suke bin wasu ba Ali ba. Mun da hujjoji daga bakin jagoran mu akan biyayya da muke wa su Malam Turu da soyayya da muke masa, wadda bai gaza hujjojin da muka riƙa wajen biyayya Imam Ali alaihi salatu wassalamu ba. In mutum bai da su ne, to mu muna da su, kuma wannan ya wadatar da mu har zuwa gaban Allah. Saboda haka zargin mai zargi bai zai raba mu da abin da muke yi ba. Na farko kenan. To saboda haka sai ya zama an karar da su mutanen da suke ba da kuɗi. Na farko ma, in har ana cewa da mutum ya kawo kuɗinsa ne don ya ji sunansa a waƙa, to wannan kuskure ne, kuskure ne. Ba mu cika son ma faɗan sunan kowa ba, illa iyaka dan in ko daga an riga an mutum ya ba da kuɗinsa ne sunansa, sai mu ɗan kawo a gurguje. Amma bisa gaskiyar magana wannan yana takurawa zuciyar mu misali gaskiya. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a ankarar da mutane. Kuma batun cewa wai forum forum ko wanda ake kira wasu da suke kiran kansu ko Uzairiya ko forum su sunaye kala kala da shahida wance da shahidi wane da shahida wanci. In mutum ya kira ku da cewa kanku ya rabu, ni ina ganin ba ma sai kun saurare shi akan wannan ba. Domin kawai ina ta iya ƙila hasada ce da baƙin ciki take cinsa, yana so ya samu muku da wani sabon aiki. Tunda shi kansa mai magana ƙilan in yana da aure, yanzu gidan da yake zaune ba gidan da uban ubansa ya gina ba ne ba ko? Kaga mutum ya taso ya girma zai aure, gidan babansa daban, gidan kakansa daban, amma kuma bai fita daga jagoran ba, yana nuna cewa gidansu kan gidan ya rabu ba ne, ko kuma yanzu bai biyayya ga babansa. Duk wani forum da aka buɗe In dai 'yan harka suka buɗe, to ƙarƙashin harka ne, kuma suna tafi da shi bisa hadafin harka ne. Ba za su yi abin da ya saba harka ba. Matukan ya saba harka, to ya zama mai zaman kansa, shi ba yanzu a ƙarƙashin harka yake misali. To kaga daidai gwargwado ya kamata a ce yan uwa sun gane irin wa'annan abun. Ba abun a tsaya ana tsaye gunguma ba ne da ɓata lokaci. Muna da abin da yake a gaban mu, fafutuka akan haƙƙin jagoran mu ta kowane ɓangare, kuma Allah ta'ala ya baka dama ka taimaki jagora, to ka dage ka yi. In kuma baka yi ba, kai ne kai asara. Kuma dan ka yi, wani ya yi abin da ya shafe shi, shi ma ka rena wani, to ka bar har naka ɗin. Don in ka soki aikin wani, kai kana ganin naka shine tsabtsato, nan ma ka ta ɓare da kai. Wala tuzaku anfusakum aka ce. Amma dai lalle against ɗin mutum in ya kawo abin da ya saba harka, ba za mu hayinci sayar ba. Lalle za mu ce wannan abun ba harka ba ne, kuma kowaye mutum za mu kalubalance shi. Allah ya bai alabashi ma ba yan fitina ba, in ma yan wuta, in ma yan me za a kira mu, a kira mu. Lalle duk wanda ya wani abu wanda yake sabanin harka, yake so ya goga harka kashin kaji, to wannan fa ba za mu ƙyale shi ba. Kowaye shi sai mun yi magana a kansa. Saboda haka duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa, amma dai ta nan gefen ya kamata mun lura sosai sosai wajen an karar da al'umma. Lalle ba mu buƙatar abin mutum in har zai ba mu ne don ya ba mu idea, ko kuma ya ce yana so ya ji ko sunansa ko wani abu makamancin haka. Kuma wasu suna amfani, in sunan mutum ya zo a waƙa, zai iya amfani da wannan waƙa ya je da ita wani wajen. Kila daman shi ɗan damfara ne, ya ce ai wane ma ya san ni, ka ji ma sunana a cikin waƙarsa kaza, sai mutane su aminta da shi. Kila kan ya bar wajen sai ya wata katobara, ko hoto mutum ya zo kujeru a ɗauki hoto da shi, ko ana zaune a waje kaza. Wasu suna amfani da wannan su je su ce ai abokina ne wane kaza. Su kuma mutane shauƙin su da irin wannan sai su aminta da shi. Shi ma kan ya bar wajen sai ka ga yayi katobara kuma ya bar wajen. Akwai misalsalai da dama da ya kamata a ce na kawo su a irin wannan magana, amma in lokaci ya ba da zai iya yiwuwa a ji ire-iren waɗannan abun masu amfani da sunan ko sun san mu ko wani abu makamancin haka, su je wajen wasu haka, sai ka baya kuma bai da kyau. To wannan dai shine insha Allahu ta nan kaman ina iya cewa saƙo ne wannan yan uwana waɗanda ake faɗi tashi dai wajen ganin cewa an sauke nauyi da ya ɗoru a kanmu na jagora hafizahullah. Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana shi daga hannun azzalumai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu ta'ala wa barakatu ya Sidi Uzairu Badamasi. Allah Ubangiji ya datar da mu. Da fatan mutane sun ji kuma su ma za su taya mu yaɗa wannan abu. Allah ya taimake Malam Uzairu, ya kare shi daga sharrin masu sharri, ya ɗaukaka darajarsa duniya da lahira. Mun gode. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Zo.